Lokacin sallah azahar yana farawa ne daga lokacin zawali. Imamun Nawawi ya ce dukkan malamai sun yi ijma'i cewa lokacin sallah azahar baya farawa sai lokacin da rana ta goce daga tsakiya. Yaya ake gane rana ta yi zawali? Na so kowa daga cikinmu ya bada hankali don ya gane da kansa, ba sai ka yi amfani da agogo ba. In ka je inda ba agogo fa. Lokacin sallah azahar yana farawa ne daga lokacin da rana ta yi zawali. Menene zawali? Idan rana ta fito daga gabas mu a nan ko tana tasowa, idan kana so ka koyi yadda ake gane ya zawali yake, ka je ka ɗauko wani abu, sanda da take da wato da take miƙaƙƙiya, ko ka yi amfani da bishiya, ko ka yi amfani da wani object da dama a tsaye yake. Ana fahimta? Kar ka yi amfani da kanka don za ka tashi dole. Sai ka je ka kawo wannan abun sai ka sa haka. Kuna gani duka? Idan ka sa abin da ka ajiye tun da safe, za ka ga idan rana ta fito ɗin nan, inuwar kuma tana da tsayi ta can, ta ina, ta yamma. Yayin da rana take ƙara tasowa, inuwar kuma tana raguwa, tana matsowa jikin abin. Kuna fahimta? Ba sama ne ake duba a gane zawali ba, da inuwa ake ganewa. Kar ka ɗan kai sai ka ce rana ta kauce, ba da shi ake dubawa ba. Kuna fahimta ko? Idan ka ga tana tafiya har sai ta kai inda inuwar ta tsaya ta daina motsi, ba wai sai ta zo ƙarƙashin abin ta ƙare ba, don galibin lokaci ba ta ƙarewa. Kuna ganewa? Sai ka riƙa lura, idan misali kaga ta kusa ta tsaya sai ka riƙa jan layi, in kaga ta ci gaba ka ci gaba, sai ka ƙara jan layi. Daga inda ka ja layi na ƙarshe bata ci gaba da ƙara raguwa ba, sai ka ce to a nan ta tsaya. Sai kaga ta fara komawa kuma ta ina? Sai kaga ta fara komawa ta nan ɗaya ɓangaren. Saboda ranar tana zuwa ta nan, in ta zo tsakiya za ta fara yin ta nan, inuwar kuma fa sai ta fara tsira ta ɗaya gefen. Kaga inuwar ta tsaya sai ta fara komawa ta ɗaya wurin, tana fara komawa wannan shikenan an samu zawali. Ba wai sai in ta yi da yawa ba. In dai ka ga layin da ka ja na ƙarshe, daga nan inuwar bata ci gaba da raguwa ba, sai ta fara ƙaruwa kuma ta ɗaya direction ɗin, to wannan abun shine ake ce zawalu shams. Shine ma'anar aqimi salata liduluki shams. Daga nan lokacin sallah azhar yayi. A irin wannan lokaci namu na yanzu, galibi idan rana ta taso zuwa ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12, to ta yi kusa ta tsaya. 12 tana gotawa kaɗan, za ka ga za ta zo inda za ta tsaya. Galibi sai 12 ta kai kamar 12 da kwata. Kaga 12 za ka ce shine tsakiyar rana, to sai ka ɗan ƙara zuwa lokacin da za ka ga 12 ta wuce, to za ga wannan inuwar kuma ta tsaya, ta daina raguwa, yanzu kuma za ta fara ƙaruwa ta ɗaya gefen. To tana fara ƙaruwa ko da 12 da minti 10 ne, gwargwadon irin lokaci a garinku, ko 12 da rabi, ko ya kai ɗaya saura kwata, in dai har kaga ta fara ƙaruwa, to wannan lokacin shine lokacin sallar azahar yayi. Ana fahimta? Don haka ba ta agogo ake yi ba. In ka ce ta agogo sai wani ya ce cap, ga masu sallah ƙarfe 12. Wani kuma ya ce mu har mun riga mun yi sallah ƙarfe 12 da kwata, ku sai yanzu kuke yi ɗaya saura kwata. Ta yiwu nasu ya fi daidai, ta yiwu zuwa lokacin, saboda ba a sa lokacin azahar da la'asar iri ɗaya koyaushe, saboda rana tana canzawa. Kuskure ne ka ce kullum za mu yi sallah azahar ƙarfe 12 da rabi. A'a, ta yiwu a irin lokacin ku wani lokaci ba za ta shiga ba sai 12:31. In ko kuka yi sallah 12 da rabi, kuna yin kabbara harama sai lokacin ya shiga, to sallar ba ta yi ba gaba ɗaya. Don ba a yi wa sallah tarya. In ka fara ka riga ka, in dai kafin ka yi kabbara harama lokaci ya yi, sallah ta yi. Amma idan kana gama kabbara harama sai lokacin lokaci ya shiga, to wannan sallar ba ta yi ba gaba ɗaya, ballantana a ce waɗanda sai sun yi sallama lokaci ya yi. Kuna fahimta da kyau? To sallar la'asar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan lokacin zai ci gaba har zuwa lokacin da za a kai la'asar. Duk wannan lokacin na azahar ne. Shi yasa na ce muku babu laifi waɗanda za su yi sallah ɗaya da wanda za su yi sallah biyu, duk babu laifi. Wanda da ya yi a farko ya fi lada, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu fi awwali waqtiha. An gane ko? Sallah a farkon lokacinta. Don haka wannan shi ya fi, kamar yadda wasu ashabu sunan suka ruwaito, al-Imam al-Hakim ya inganta shi, Imam Tirmidhi ma ya inganta shi, ya ce afdalul a'mali as-salatu fi awwali waqtiha. Don haka waɗanda suka yi a farko sun fi lada, waɗanda suka je ƙarfe 1 sai wanda suka je 2, haka duk wanda ya je ƙarfe 3 ma bai yi laifi ba, amma ladarsa bata kai wanda ya yi a tun farkon lokaci ba. Ana fahimta? Sai a zo lokacin la'asar. Yaushe la'asar zai fara? Wannan object ɗin da kasa har yanzu yana nan, kana ta jan layi kana gani, amma ka yi la'akari da cewa daga daidai ina ne ka daina jan layi. Kar ka yi la'akari daga inda ka ajiye object ɗin, ai ranar bata ci gaba da raguwa har zuwa lokacin da ya zo ƙarƙashinsa ba. Wannan inuwar da ta ragu kafin lokacin da aka fara ja aka yi zawali, sunan wannan inuwar ana ce mata zillu zawal. Wannan shine abin da mutane da yawa ya ɓuya musu, kuma shine inda da yawa suke ɓata a sallar azahar da sallar la'asar. Idan kai kuskure akan zillu zawal, za ka iya sallar azahar lokaci bai yi ba. In ko baka yi ba, to sallar la'asar ma za ka yi ta lokaci bai yi ba. Ku lura, galibi rana ba wai seti take tafiya ba. Abin da yasa na ce muku wannan shine, inda a ce kullum idan 12 daidai ta yi, za ka ga ka daina ganin inuwarka, ka take ta. Kuna fahimta? To shine za ka ce rana tana fitowa ƙarfe 11:30, ƙarfe 11:50, ƙarfe 12 daidai, sai kaga ka daina ganin inuwarka, kana take ta. To kana fara ganin inuwarka ta fara fita ta bayanka, rana ta fara yin ta can, sai a ce azahar ta yi. Amma ranar takan zo a gefe ne ai wani lokaci. Don haka tunda tana tafiya a gefe, akwai lokacin da zai zama ka take inuwarka, inuwar ta ƙare? Ba za ta ƙare ba har lokacin da 12n ta yi, lokacin da ranar za ta daina, inuwar zai koma ta ɗaya ɓangare, inuwar ba za ta ƙare ba, sai dai ka ganta ta fito ta nan, an jiwa ko ta kauce ta can, amma ba ta ƙaraso ba. To wannan ɗan abin da ta rage ba a ƙirgawa da shi. Amma idan ka ce za ka ƙirga da shi, kana ganin sa ka ce azahar ta yi, alhali ashe ma ba a ma fara zawalin ba. Idan kuma kai wannan kuskuren, to idan aka zo sallar la'asar sai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai idan tsayin inuwar abu ya zo daidai da tsayin abun, sai ka ce mana, saboda kai a yanda ka fahimci hadisin kenan, sai ka ce bari ka ƙirga daga inda ka ajiye object din, sai ka ajiye shi a nan, sai ka ce ba gashi nan tsayin ya kai ba kuma 3:30, to sallar ka bata yi ba. Me yasa? Lokacin da zaka fa da ta fara zawali daga ƙarƙashin ta ne ta fara. Haka ba za ka fara daga ƙarƙashin ta ba, sai ka je inda ka ja layi na ƙarshen na ɗazu, sai ka ɗaga abun, sai ka mai da shi kan wurin. Yanzu shine wurin aunawarka, sai ya kai daidai tsayin abun daga wurin, shine inda za a ce la'asar ta yi.
Allah ba da lada malam.
Da yawa daga cikin mutane su kuskure su ce duba inuwar nan yanzu bata kai tsayi na ba. A'a, ai ba daga kanka za a ƙirga ba, daga inda rana ta tsaya ne da, ba daga inda kai ka tsaya yanzu ba. Wannan inuwar da ake rage ta ita ake ce zillu zawal. To duk lokacin da ka zo ƙirga sallar la'asar sai an yi minus ɗinta tukun. Don haka ba zai zama tsayinka ba in daga inda kake, a tsayinka ne plus wancan. Kuna fahimta? Don haka sai ka ga ashe sallar la'asar sun yi ta 3:30, alhali sai ƙarfe 4:05 ma ta shiga. Wanda ya shiga ƙarfe 4 ma sallarsa ba ta yi ba, su kuma sun yi ƙarfe 3:30. Kuma zuwa ta faɗa da su su ce gashi a hadisi. Ina fata kuna fahimta da kyau. Shi yasa galibin mutane za ga suna kuskure, sai ga timing ɗin da suke dubawa ya nuna musu sallah ƙarfe 4, sai su yi watsi da shi, sai su ce ai ga inuwa ta yi kaza, sai su yi. Amma fa an zo sauran sallolin kuma ba da inuwar za su yi amfani ba. In an zo sallah asuba ba sa taɓa duba alfijir, da agogo suke dubawa. Amma an zo sallar la'asar kuma ba ruwansu da wannan timing ɗin. Idan an zo buɗe baki zai yi ta duba time, amma lokacin da za a yi sallah sai cewa ai ya ga inuwa ta yi kaza. A'a, wannan rashin adalci ne wa kanka.
Duk wanda ya sallah lokaci bai yi ba, sallarsa ba ta yi ba. Don haka idan da agogo kaga ana amfani kuma akwai irin wannan timing din da kuke amfani da shi, to ku yi amfani da shi strictly, kuma ku koyi yadda ake amfani da shi, domin ba kowane gari ne zai zama daidai da shigar sallar su iri ɗaya ba, ko da a ƙasa guda suke. Na fata an fahimci wannan.